Bismillahir Rahmanir Rahim, sallallahu ala nabiyil karim. Sunana Professor Abubakar Abubakar Yagawal, wanda a kwamishinan tsare-tsare, ilmantarwa da dai sauran ayyukan wannan ɓangare a National Hajj Commission na Najeriya.
Ranka dai, yau Talata 27 ga wannan wata, kuma a yanzu wani matsayi ake ciki dangane da jigilar alhazan Najeriya zuwa nan ƙasar Saudiya?
Alhamdulillah, da lokacin da muka fara jigilar alhazai, inda muka buɗe wannan jigilar a jihar Imo, zuwa yau Talata mun ɗauko alhaji kamar 41,543, waɗanda kusan yanzu muna cewa alhazan da suka rage mu ɗauka kusan jirgi guda na muka jira, wanda in ya zo gobe shi a ƙarshen jirgin da zai zo na alhazan Najeriya. So far dai alhamdulillahi mun kusa mu ce da fara jigilar zuwa yanzu mun ga haske, kuma muna gode Allah da ba a samu wata matsalar da mun ka kasa shawo kanta ba.
Yaya batun su alhazan da suka iso ƙasar Saudiya, dukansu suna garin Madina ko kuwa suna Makka, ko kuwa adadi nawa ne yanzu suke Madina kuma nawa ne yanzu suke birnin Makka?
Kusan adadi mahi yawa ya wuce Makka. Abin da ya wuce an Madina bai wuce biyu ɗaya bisa uku na alhazanmu ba. Saboda duk waɗanda suka cika kwanan su 4, to mun tura su zuwa Makka su ci gaba da ibadodinsu kayan aje. To sauran da muka jira da waɗanda annan duk ba su wuce kashi 1 bisa ukun alhazan Najeriya ba.
Idan aka kalli yadda jigilar nan aka faro tun daga farko ya zuwa yanzu, akwai waɗanda suka riƙa hasashen cewa wannan karo an samu nasara. Kamar menene kake ganin dalilan da ya sa wannan karon tsaikon da aka saba gani ba a gani ba wannan karon?
Ito ka san kullum harkar hajji kamar koyonta aka yi ana ƙara iyawa. Can baya akwai matsalolin da ka gitowa waɗanda ka sa a ta samun matsala. Sai ya zama ita dai Saudiya sannan ba ta rufe biza ba, ana iya biza har lokacin da aka ci gaba da kwasa alhazai. To sai tun bara ta hito da wani tsari na cewa kafin ma a fara ɗaukar alhazai sai an ƙara biza, saboda kar biza ta zama ƙadangaren bakin tulu wajen ɗaukar alhazai. To wannan ya sa tun bara aka ɗauki mataki wanda lokacin da ana operation an ka kwashe alhazai cikin lokaci. Bisa ga haka bana ma da aka zo wannan tsarin na a yi visa tun kafin a gama, tun kafin a fara ɗaukar alhazai shi ma shana nan. Duk da dai ba su rufe visa ba, sun ci gaba ana yi, amma duk da haka tun da an ba da tsoron lalle in ba a yi ba ana iya rufewa, to wannan ya samu ɗauki mataki na ƙoƙarin ganin kowa ya samu dukkan sharuɗan da aka buƙata, waɗanda galibi rashin yellow card da kuma rashin yin allurai da rashin guzuri duka yana ɗaya daga cikin abubuwan da ka ɓata lokacin tasowa alhazai. To sai zan wannan karo an ɗauki mataki na ba su guzurinsu a cikin lokaci, da yin allurai a cikin lokaci, da ba su yellow card a cikin lokaci, da dukkan shirin da ya kamata a cikin lokaci. Shi yasa ko da aka fara ɗauka alhazai dama mun shata da mun fara cikin sati 2 insha Allahu za mu ƙare. To shi yasa da aka fara ɗauka alhazai babu ƙaƙƙabtawa, aka yi ta ɗauka ba ji ba gani har kusan aka kwashe su daidai lokacin da muka shata ko kuma da ɗan ƙari kaɗan. Alhamdulillah wannan ya taimake mu ƙwarai. Gaskiya ne mun ɗan samu matsaloli saboda alhazan sun yi ta zuwa ba ji ba gani babu ƙaƙƙabtawa, wanda ya sa dole mu yi hayar wasu gidaje mu saukar da su a Madina ƙari bisa ga waɗanda mun ka kama, don alhazan sun zo har sun wuce abin da muka ƙiyasta na gadajen da muka kama musu. Amma duk da haka dai mun sha kan wannan matsala. Saboda haka alhazai dai sun samu tahowa a cikin lokaci saboda wannan kyakkyawan tsari da kuma aikin ma'aikatan mu waɗanda sun ka saba da wannan lamari.
Akwai batun da akwai wasu rahotanni da ke cewa wasu maniyyata da suka yi niyan zuwa aikin hajji a Najeriya da dama suna can gida ba su samu biza ba.
Haka.
Adadin mutane nawa ne ba su samu wannan biza ba, kuma menene dalilin rashin samun biza?
To, ka san shi rashin samun biza ba yau aka saba ba. Ba muna cewa dole mu bi hanyoyin da wasu ba su samu ba mu a rasa samu. Fatan mu ba alhajin da za a bari. Ma'aikatar hajji tana iya kan nata na ta samar da vizan nan a cikin lokaci, amma kullum sabbin tsarurrukan da gwamnatin Saudiya ka hitowa da su hau a wajen bizan suna ɗaya daga cikin abin da ka kawo tarnaƙi ya zan an samu bizar ba ta samu cikin lokaci ba. Saboda haka rashin samun biza waɗanda ba su samu ba, ba zai rasa Dangantaka da irin sabbin tsarin da sun kai da su, wanda ya ɗan sa tarnaƙi kaɗan bisa ga yadda an kasa ba. Amma duk da haka, mu zuwa yau ba mu zaton akwai alhajin da ba zai hajji ba. Tunda dai in dai ba a hau Arfa aka sauko ba, to babu shakka ba a yi hajji ba. Sannan an saba har ranar Arfa alhazai su zo su wuce Arfa. Don haka ina ba da tabbacin insha Allah kyakkyawan zatonmu har waɗanda ba su samu bizar ba yanzu, insha Allah kahin a rufe shigowa ƙasa mai tsarki, muna kyakkyawan zaton su samu bizan nan don su shigo su yi hajjinsu.